Da rana Allah 'yan sanda ke cutar mu, suna ansan mana 200. Ba su da amfani 'yan sandan garin nan kwata-kwata, wallahi tallahi. In za a gyara kawai a gyara, in ba za a gyara ba za mu ɗau doka a hannu.
To mun gaji wallahi, za mu buɗe shi da kanmu, sai dai a kashe mu dai, abin da ya rage mu kenan a bi mu gida gida ana
Hanya ce.
Mace da namiji suna kan mashin, ya take su ya wuce, ya raga-raga da su, ƙwaƙwalwa ya fito waje, hanji ya fito waje, koda ta fito waje, amma komai ya fito waje. An kai awa ɗaya jami'an tsaro ba su zo nan wajen ba.
Kullum sai an kashe mutane, aikin da bai wuce wata ɗaya ba an gama shi, amma kullum sai an kashe mutane. Yanzu ga bayin Allah nan gudu a kwance, mata da ciki da mijinta, duk an take su.
Jami'an tsaron da ake turowa, a tsakani ga Allah suna mai da hankali ne, a tsakani ga Allah muna kallo akan na goro. Na goro suke tsayawa, shi suka fi mai da hankalin ansa, ba sai ta hanya yadda za a tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu ba da kuma wucewarsu lafiya ba. Ba shi suke bi ba, na goron suke dubawa, wunin da suke kenan na goro suke ansa.
To al'umma, yanzu waɗannan waɗanda suka fara magana da suka maku yanzu da wannan da zan da kuke gani da duhu duhun nan da kuke gani, to wata baiwa Allah ce, sun shigo cikin gari ne, mazauna Kudandan ne da ke ƙaramar hukumar Chikun idan ka wuce Nasarawa Kaduna. Sun zo cikin gari da daddare za su yi ziyara su koma gida. Wallahi wani ɗan tirela ya haɗa ta da ita da mijin nata suna kan mashin, ya haɗe su suka yi raga-raga. Ana sa ran ma tana da ciki, abin cikin ma shi ma sai da ya fashe, shi ma ya daga-daga. To wasu daga cikin al'umma da abun ya faru a gabansu sun mana ƙarin bayani yadda abun ya faru da kuma kiran su da gwamnati a ɗauki mataki na gyaran wannan hanya, saboda a kan ta ne ake samun wannan hatsari.
Abin da ya faru a gabana, na ɗauko fasinja zan shiga wannan layi na Danaba. To kafin in shiga layin nan sai na ga ba ma kowa. Ni sanda na wuce wajen sai na tarar da gawawwaki an yi daga-daga da mutane, dan fasinjan ma kasa kallaye ba, da zuciyoyinsu da kwanyensu duka, mu ban ma gane ma waye ba su wane ne ba. To tsakani da Allah muna kira ga hukumomi, wannan titi in ba za a ɗau mataki a kan shi ba, ranar na haka aka kashe wa'ansu a Kabala Road, mutum uku aka kashe a Kabala Road. Ya kamata in da hukuma ba za ta gama titin nan ba, gwamnati ba za ta gama ba, mun gaji da kashe mana mutane. Kuma 'yan tirelolin nan suna mana wulakanci. In a wuraren kudu ne, Enugu, ba sa haka. Ni kaina akwai ranar da wallahi tallahi malam da kyar na sha, da kyar na sha a wurin nan, saboda me? Sun yo kaina za su taka ni, haka na tsallake mashin ɗin nan na batta. Saboda Allah sun kashe mutane ba a san yawansu ba. A ce kana tafiya kai daga daga da mutane ka gudu, wallahi malam zuciyan mutanen nan, ni ina ga yau ba zan iya bacci ba ma wallahi. Tsakani da Allah a kudu ba sa wannan abu. Mutum na haura gadon Murtala zaka ga hankalin shi ya dawo jikin shi, amma mu sun raina mu saboda suna ganin Hausawa ne yan uwansu. A ce mutum U-turn ne nan wajen, amma in mutum ya taho baya daga kafa. Tsakani da Allah muna kira ga gwamna, muna kira da hukumomi, wannan titi in ba za a ɗau mataki ba to za mu ɗau doka a hannunmu. Magana kenan. Yawwa, za mu kashe hanya, kuma duk wanda ya mana za mu kashe shi, sai dai duk abin da hukumar za ta yi ta yi, saboda ba a yi mata da mijinta da goyo. Saboda Allah da Annabi, in banda yanzu mun samu wayansu a jikinsu mun caje su a ina, saboda Allah za mu gane yan ina ne wa'annan mutanen.
Wani tiran trailer ne yanzu nan ya buge wayansu mu mace da namiji a mashin, kuma bai tsaya ba, ya tafi da gudu, amma an bi shi kawo an kamo shi. Mutane biyu ne, mace ne da namiji, mata da miji. Tsakani ga Allah abin bakin gani, dan kwanyan ɗaya ma gashi an tsallako shi a nan tsallaken titi, an kawo an hada kwanyan ta ragargaje, ƙafafuwan gaba ɗaya sun abun nan, sun taka cikin su gaba ɗaya. Su suna kan mashin ne, kuma suna kan hanyar tafiya ne, shi kuma direban ya biyo hanyar kawai sai ya take su. Ya kamata gaskiya wannan gwamnati a ɗau babban mataki. Wannan ba na farko ba ne, ba na biya. Ya kamata su koma bi ta bayan gari, saboda wannan hanyar ana kashe mana rayuka da yawa. Tsakani ga Allah kuma ya kamata a ɗau mataki babba.
Tirela ya taka mutum ya wuce, amma ba a kama shi ba sai a kawo. Mutane biyu ba, mace da namiji suna kan mashin, ya take su ya wuce, ya raga-raga da su, ƙwaƙwalwa ya fito waje, hanji ya fito waje, koda ta fito waje, amma komai ya fito waje. An kai awa ɗaya jami'an tsaro ba su zo nan wajen ba. Saboda Allah ba wanda ya zo, kuma 'yan sanda na bakin ruwa ba su zo ba.
Saboda Allah, ana bakin ciki, wannan ai bai kamata ba. Saboda Allah, inda wani abu ne ya faru na wani abu da yanzu sun zo, amma da yake wannan abun, kai, Allah dai ya kiyaye, Allah ya kare mu. Wannan hanya tana yawan kashe mutane da yawa wallahi. Ya kamata a buɗe wata hanyar can bayan can abin nan cikin gari a riƙa bi.
Kullum sai an kashe mutane, aikin da bai wuce wata ɗaya ba an gama shi, amma kullum sai an kashe mutane. Yanzu ga bayin Allah nan gurin a kwance, mata da ciki da mijinta, duk an take su, da an take su. Aikin da bai taka ya karya ba. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan hanyar nan kafin matasa su fusata, kafin mutane su fusata. Ba zan ga kashe mutane ba haka nan kawai, ba a san darajar rai ba. Gaskiya gaskiya muna kira gwamna Malam Uba Sani ya gaggawa a gama aikin nan, a gaggawa gama aikin nan, saboda gaskiya ana kashe mutane a hanyar nan, ana kashe mutane. Kuma hanya ce mai daraja, hanya ce mai daraja wannan hanyar, babba hanya ce wanda idan da a ce a wani gari ne, matasa sai sun yi zuciya sun toshe hanyar nan, ko ba haka ba? Kuma aka toshe hanyar nan, asara za a yi. Inda daga yanzu inda ba da mataki ba, mu za mu toshe hanyar nan gurin, za mu toshe ta sai an gyara hanyar.
Su masu mashin suna gaba, tirela na baya, ta zo ta ture su, ta take su, ta wuce.
Amma ta tsaya ko bata tsaya ba?
Bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiya, ta nike su ta wuce, abin bakin gari.
Wata mota ce?
Mota ce ƙirar Dangote, ta wuce. Eh to, gudu suke mana, gefe ɗayan da aka gyara ne su da ɗayan kuma an san an shigo cikin gari, an shigo cikin jama'a, ba sa ɗaga ƙafa, haka suke wucewa gagagaga nan wurin a guje. Kuma a tsakani ga Allah muna kira ga hukumomi, tsakani ga Allah su sa ido akan wannan titi, domin ana ɗaukar rayukan mutane da jinanansu a nan wurin ba ƙaƙƙautawa kullum, kuma ba a saurara wa titin. Kuma jami'an tsaron da ake turowa, a tsakani ga Allah suna mai da hankali ne, a tsakani ga Allah muna kallo akan na goro. Na goro suke tsayawa, shi suka fi mai da hankalin ansa, ba sai ta hanya yadda za a tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu ba da kuma wucewarsu lafiya ba. Ba shi suke bi ba, na goron suke dubawa. Wunin da suke kenan, na goro suke ansa, aikin da suke kenan. A dan saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani mai adalci, dan Allah dan Annabi, mun san kai ma abin ba zai ma daɗi ba wurin zubar da jini da kuma rayuka da ake kashewa a wannan wuri. Idan wannan titi ba za a gama shi yanzu ba, don Allah a dan saboda kashe mana mutane da ake da zubar da jinanansu, don Rasulullahi, Malam Uba Sani, mun san mai tausayi ne kai, adali, don Allah a rufe hanyar nan, a daina bi har sai an gama gyaran nan.
Na zo nan wurin don abin da ya faru. Muna tare da wannan abokin tafiya na nan. So ko muga kwan ya fashe, mai mota ya riga ma ya tafi lokacin. Wannan ya tattara abubuwa da ya tattara, ya rufe, yasa aka samu ganye aka rufe su. So nan da yawa aka ya ciro da aka juya matan nan, aka ɗauko jaka a hannunta, shi wannan kenan. Ya ɗauko jaka, aka duba waya, aka kira yan uwanta. So sun ce suna kudan da ma yanzu ga su suna zuwa. Yau ga su zuwa insha Allah, sun ce suna nan Kabala. Yauwa, suna hanyar Kabala yanzu na kira su, suna hanyar Kabala. Yauwa, suna hanyar.
To wannan da ya kira kirayen da al'umma suka yi, musamman matasa da suke cewa za su ɗauki wato doka a hannunsu, irin wannan abin ne ake gudu saboda rashin kulawa na hukumomi ne, musamman waɗanda suke kula da wannan hanya. Wannan hanya ta ɗauki shekara 9 zuwa 10 ana yin ta, har yanzu, ko in ce 11, ba a kammala ta ba. DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Akan zargin da aka yi akan jami'an tsaron 'yan sandan, mun tuntuɓe shi, ya ce suna bincike a kai, duk abin da suka binciko insha Allahu za mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.